Dan uwana Alhaji, yar uwata Hajiya, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Akwai kurakuran da alhaji suke fadawa. Daga ciki shine bayyana addu'a a yayin dawafi ko sa'ayi. Kana addu'a kowa yana ji. Dan uwa, ana bukatan sirri. Ka gana tsakaninka da Ubangijinka, shine ya san damuwarka. Kuma ba tilas ne sai kowa ya san damuwarka ba. Za ka ga wasu ana nuna su a bidiyo suna wai fulus fulus fulus. Wannan kuskure ne, jahilci ne. Ka roƙi Allah tsakaninka kai da shi, ka roƙe shi bukatunka. Shi ne ya halice ka, ya halicci bukatun, kuma ya san ka, ya san bukatun. Amma ita addu'a ibada ce. An ba haka ba zai iya biya maka bukatunka ba sai ka yi addu'a ba. Amma ya shar'anta maka addu'a ne saboda ka yi ƙasƙanta a gaban shi, ka nuna mishi kai matalauci ne, kai bawa ne, kana nema a wurin shi. Idan kai haka sai ya baka, kasancewanka bawa na Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka baya bukatan sai ka bayyana wa mutane addu'a, ka zo ka takura wa mutane, ka hana su natsuwa a cikin ibadarsu. Ko kuma wanda suke yi da yawa, a samu liman yana addu'a ana amsawa, ko suna tunanin dole sai da larabci za su yi, suna yin addu'o'i da larabci suna faɗawa kurakurai. Wani maimakon ya roƙi Allah alkhairi sai ya tsine ma kanshi bai sani ba. Wannan kuskure ne babba, ya kamata a ce mun nisanci haka. Sa'an nan da wa'inda suke tunanin cewa dole sai sun samu mutawif wanda zai musu jagoranci, kila ma shi ba umran yake yi ba, ya ɗauki abin sana'a ne, yana nan a gefe ya sa alkyabba, idan kun zo sai zama shine mutawifin ku ne, shine zai muku tawafi, ko yana addu'o'i kuna amsawa, yana addu'o'i, shi yana da buƙata, kai kana da buƙata, shi ya san bukatun shi, kai ka san bukatunka. Idan kuka je kuka zaga, shi bai roƙa maka bukatunka fa, ya za ka da bukatunka? Ka roƙi Allah bukatunka kai da shi, kuma ba sai da larabci ba, ka yi shi ko da wani yare da ka fi iyawa, ba sai da larabci ba. Kuma kar ka ɗaga murya ka matsa wa mutane, ka hana su nutsuwa cikin ibada. Sa'an nan kuma kada ya zama ku ce wai sai a tare kuke yi da murya ɗaya. Wannan bid'a ce, bai zo a cikin shari'a ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.